Ga kanun labaran namu a yau 10 ga watan ɗaya sabuwar shekara ta 2026. Ga takaitattun labaran a yau ne. Gwamnatin Najeriya ta fito ta yi ikirarin akan cewa taimakon da take nema wajen wato Amerika, a bar mata kayanta, za ta ji da su, za ta kuma hukunta, za ta ɗau mataki. Sai kuma a gwamnatin Benin, wato Talon, yana buƙatar ƙarin sojoji daga Najeriya inda za su mara masa baya saboda ƙarfafa security. A labarinmu na gaba takaitacce za ku ji a auren wato Aisha Buhari da kuma Pantami a wannan lokaci, inda aka ga shi Pantamin ya fashe da kuka, inda ake ta cece kuce a kan auren. Shin menene ke faruwa? Duk za ku ji a wannan. A mai sauraro, barkanka da zuwa MDTV Hausa, inda take kawo muku takaitattun labarai, ta zo ta baje muku su irin abubuwan da suke faruwa. Wannan dai rana mun kawo muku wayannan takaitattun labaran, gashi za mu kawo muku kanun su a yau ne dai. Shugaban ƙasar wato Najeriya, wato Bola Tinubu, abin ya ishe shi, ya yi magana akan cewa to enough is enough, ya isa, a bar mu da kayanmu, za mu san yadda za mu yi da su, kuma za mu yi maganin duk wani ɗan ta'adda da yake Najeriya. Amma mun gode da abin da kuka yi mana a wancan karan, amma yanzu ku rabu da mu, za mu ji da kayanmu, za mu hukunta, za mu kuma za mu ƙara ƙaimi a ganin cewa duk mun samu masu laifin nan mun kuma hukunta su. Wannan dai yana biyowa ne biyo bayan irin kuka da kuma kiraye-kiraye da mutanen Najeriya suke yi saboda Donald Trump yana ta kawo farmaki ko ina da ko ina da sassa-sassa, to kuma ba a san me zai je ya zo ba, ina kuma wannan abu zai zo, tun da dai har yanzu ba a ji wani rahoto daga fadar shugaban ƙasa ba ta yi magana akan harin da aka kai an ci gagarumar nasara. Har yanzu dai shashi faɗi ake yi dai da irin wannan hare-hare da gwamnatin Amerika take yi, ba wani a takamaimai, inda yau aka ce gashi an wannan jirgi da ake turowa daga Amerika ya yi sanadiyyar halaka mutane, wato su 'yan tada ƙayar baya ɗin ko kuma wato kidnappers ɗin. Har yanzu babu wani sahihin labari da ya zo a haka, kawai shashi faɗe ne ake yi. Gwamnatin Najeriya ta fidda sanarwa ne akan ganin yadda idan wannan abu ya ci gaba, to abin da za a zo a yi kuma nan gaba zai zo ya fi ƙarfinta. Allah ya sa mu dace, amin. A labari na biyu, rahoto da muke ɗauke da shi rahoto ne daga Benin, inda Benin ɗin take neman wato gwamnatin Najeriya ta tallafa mata da sojoji domin yaƙin 'yan tada ƙayar baya waɗanda suke so su kawo mata rikici a cikin ƙasar. Wannan dai ya biyo bayarwa ne sanarwar shugaban ƙasa wato Talon, inda ya fito ya yi wannan bayani, kuma tuni aka amsa akan cewa za a tura masa da wa'annan sojoji. To a baya ne dai har yanzu ba a ji labarin wa'annan sojojin ba guda 11 wanda jirginsu ya tsaya a Nijar, wanda za su je za su taimaka wa shi Patrice Talon ɗin. To har yanzu dai gwamnatin Nijar bata ce komai ba a kai, har yanzu dai ana ta tattaunawa akan ya za a yi. Shi ne katsam ita kuma a wannan lokaci wato Patrice Talon ya fito yana fiɗar wato gwamnatin Najeriya ta tallafa masa da sojoji saboda kare ƙasarsa da ka iya zuwa na zo ya zo. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wani abu da Patrice Talon ya ke biɗa a hannun 'yan Najeriya? Shin ya kamata ta bashi sojojin nan ne ko kuma a'a?
Ta dakatar haka dai. To, a labari na gaba kuma wani raɗe-raɗi ne yake ta bazuwa inda aka ga Sheikh wato Ali Isa Pantami, wannan wanda kuka fi sani da wannan babban malamin, ya fashe da kuka, inda abubuwan suka karaɗe social media, musamman ma kafafen Facebook wato da kuma TikTok, inda ake ta zancen batun auren shi da wato Aisha Buhari, wato tsohuwar matar wato Buharin wanda ya rasu a kafin wannan lokaci. Allah ya ji kansa, Allah kuma ya rahamshe sa. Abubuwan da ya yi wa Najeriya, saboda har yanzu dai akwai waɗanda suke kula da shi, Allah ya gafarta musu dai, amin summa amin. Shi ma dai musulmi ne. To, a dai kyautata wa mutane zato, saboda ba a san menene ka zo ka je ba. To, a wannan lokaci ne aka samu wannan sanarwa, musamman ma a kafar Facebook, inda take wallafa invitation ɗin wato Dr. Ali Isa Pantami da kuma Aisha Buhari a matsayin waɗanda za su yi aure nan ba da daɗewa ba. Tuni muka ji wato Sheikh Ali Isa Pantami ya yi bayani a handle ɗinsa na Twitter akan cewa shi fa wannan labari shi ma ya same shi ne a kafafen sada zumunta, bai san ma menene yake faruwa ne, inda yake ƙara bayanin cewa wannan labari tabbas ya zama ƙanzon kurege saboda ba shi da tushe kuma balle mafari. Tuni da jin wannan, ita kanta Aisha Buharin ta sanar a kafar wata sadarwa akan cewa ita kanta ba ta san ina aka samu wannan labarin ba, kawai tana jin shi ne ma, bata ma san yaya aka yi ba. To dai tuni 'yan Najeriya suna jin wannan labari suna ta yaɗa shi. To, zance dai na gaskiya, wannan ba zance ba ne ba na gaskiya, zance ne na ƙarya waɗanda 'yan social media suke yaɗa shi domin su samu followers ko kuma su samu liking, musamman ma a wannan lokaci da Facebook ta yi monetization ɗin content, inda za ka ga yawanci waɗanda ma ba content creators ba sun shiga kafar sadarwa ta Facebook domin su ma a yi musu monetization, su ma su dinga samun taro da sisi a kan wannan handle ɗin. Shi yasa ake samun irin waɗannan ɓata gari suna fitowa suna yin irin waɗannan abubuwan da ba su kamata ba, suna haɗa hoto. To dai Allah ya kyauta. Meye ra'ayinka akan wannan labari na Aisha Buhari da kuma Dr. Ali Isa Pantami? Rubuta mana a comment section. Za mu zo mu yi baje kolin comment, za mu kuma karanta yadda kowa zai ji kuma ya amfani da abin. AMD TV Hausa ita ce take kawo muku labarai masu inganta domin ku saurara ku san me duniya take ciki. Yanzu duniya ta zama ta social media. Dole sai kana yin haƙuri kana ɗan jin sauraron labarai, saboda katsam kana zaune sai dai ka ji abu ya faru amma baka san menene tushensu ba. So yana da kyau ku yi mana share, ku yi mana like, saboda in gizo muku labaran da muke yi babu ƙaƙƙautawa. AMD TV Hausa ta ku ce.